Shi ɗaya an shigo da shi ba.
A shi ɗaya an shigo da shi.
Shi ɗaya ne.
Zauna da an yi taro, an yi abubuwa.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka.
To ku tashi.
Allah ya ɗora ka a matsayin Allah ya saka da alheri.
Amin. Ba damuwa, ba damuwa, ka ji a ba su. Ba komai. Tashi, tashi. Je a ba shi abinci.
Fito mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf daga cikin kotu kenan a yayin da aka je sauraron wato shari'ar yaran da aka kwashe na zanga-zanga. Mu je zuwa. Kuke gani wato gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Jibrin Barau na Maliya yayin da suke ba ma yaran hannu za a kai su jihar Kano baki ɗaya. Kaduna su ma suna nan a can barin Uba Sani. A Ubangiji Allah ya saka ma wato gwamnatin jihar Kano da albarka. A yayin da wayannan mutanen biyu suke struggle ganin cewa yaran suna cikin farin ciki. Kalli yaran nan, an ba su sutura, sannan kuma an ba su abinci, za a kara kai su asibiti saboda a tabbatar da lafiyarsu. Sanin kanku ne cewa duk wanda aka kai shi gidan yari kun san cewa bai sha a daɗi ba, saboda a gidan yari za a yi ma komai, zai zama to amma allura ko kuma ma wani abu makamancin haka. To yanzu nan za ka yi su asibiti saboda a gwada lafiyarsu, a gani, a tabbatar da wato ingancin lafiyarsu. Nan Barau Jibrin ne mai bakin riga, sannan kuma mai jan hula kuma shine Abba Gida Gida. Nan ita ce aka kawo su asibiti, za ku gansu nan baki ɗaya kowa da gadonsa. A yayin da shi gwamna ya shiga wannan cikin asibitin, cikin wannan ɗakin, sanda gwamna ya magana cewa kai kaji AC. Saboda haka Ubangiji Allah ya saka ma wato gwamnan jihar Kano da albarka. Allah ya ba sa aljanna, ya biya masa bukatunsa duniya da lahira. Allah ya sa gwamna ya gama mulkinsa lafiya, sannan kuma ya gama ya kara zarcewa, ya kara huɗu. That is 4 plus 4 is equal to 8. Ubangiji Allah ya kai mu lokacin zaɓe lafiya. Gwamna, al'umman jihar Kano suna yin ka. Kar ka biyo ma mutane suke ci ka da kafanka a gwamna, ka ci gaba da harkar da kake yi, ka manta da su wayannan mutane. Nan shine a yayin da gwamna ya shiga cikin asibitin yake ma yaran magana, sannan kuma yake nuna musu kayan da za su sa. Tambayan yaron yake yi cewa wannan rigar ya muka, yaron zai ce eh, sai ya bashi to ya sa. Sannan kuma ya karama wancan magana, ɗan uwan shi akwai ɗan uwan shi a gefe. Duka yaran nan sun da aka musu ɗinki sababbin ɗinki duka an kawo musu. Na koyi ruwa wayannan kayayyakin da yaran suka sa jikinsu duka sababbi na aka ɗinka musu ko kuma can sai an kawo musu. Duk da cewa shi Sheikh Makari da Imam Central Mosque na Abuja shi ma ya magana cewa zai ba su kaya. Bayan haka gwamnati ta kara kawo musu kaya. Daga nan aka ba su abinci, kun gansu nan baki ɗaya an ba su abinci da nama da komai a ciki, saboda su ma ya zamanto an faranta musu, an ga farin ciki daga fuskansu. Yawancin su nan suna dariya, suna irin nuna godiyansu ga Ubangiji a yayin da aka ba su abinci. Ga gwamna nan a zaune a can sama a cikin stage, kun gansu nan. Ga gwamna ya zo kusa da su, kun ga yara zaune. A Ubangiji Allah ya sa mulkin nan Abba ya yi ta ya gama lafiya. Kun ga nan duka magana abincin yaran ne. Gashi nan. Gashi nan ma gwamna shi ma. Wannan na gwamna ne, aka kama gwamna. Allah ya sa a gama mulki lafiya. Sannan kuma al'ummar jihar Kano, don Allah don Annabi, a yi haƙuri, a daina kawo wato rikici ko ce rigima tsakanin gwamna da kuma Kwankwaso. Za ku iya ganin mutane suna ƙoƙarin Abba tsaya kafanka kaza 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 kaza. Zan kawo muku bidiyon da Abba Gida Gida ya magana, bari in kawo muku.
Inda zai zauna.